Zuwa yau na ga wani bidiyo ko wasu hotuna suna yawo na wata tsohuwar jaruma a kafafen yada labarai da ake kira Munirat Abdulsalam ko Abdulsalam.
Abdulsalam.
Allahu alam, ta yi bayanin da ake yadawa ko gaskiya ne ita ta yi ko kuma ana yadawa ne ba da sunanta ba. Tana nadama irin rayuwar da ta yi a da, ga kuma irin yadda rayuwa yau ta yi da ita. Idan kuga hotunan da ake yadawa da irin yanayi da rayuwar da take ciki, sai kun tausaya mata. Idan kika koma kika yi downloading ko kika yi sacin sunanta da irin bidiyoyin da take saki shekara 10 baya, shekara 15 baya, tana jin 'yan matan saka, tana jin lokacinta, tana samun kuɗi. Kika ganta a yau, ko ba ita taka yada wannan hotunan ba da bayanan da ake yadawa, ka kalli hotonta kawai a shekara 10 baya da wanda aka saki jiya zuwa yau da bidiyoyinta, sai ka yadda wato ainihin rayuwa ya mace ba bakin komai take ba. Shi yasa ina amfani da wannan damar ne in wa mata wa'azi, musamman waɗanda suka ɗau layi na bariki wata tsiya. Ita rayuwar mace gaba ɗaya 'yan kwanaki ne. Kun ga wannan auren da kuke rainawa, ba abin da yake dacewa da 'ya mace in ba aure ba. Duk abin da mace ta ɗauka, wallahi malam, in dai ba auren nan ba, wallahi malam, kaskanci ne, wulakanci ne, tozarci ne a gare ta. Kuma ka bata ɗan lokaci ka gani. A lokacin da yarinyar nan take kalamai na batsa, na rashin mutunci, kai har da ta taɓa yi, saboda wai an takura mata da wa'azi, ta ce to ta bar addinin musuluncin saboda ta ci gaba da iskancinta, ta yi ridda ta bar musuluncin. To Allah ya so ta da rahama, ta kuma dawowa a Abuja mu National Mosque, ta zo ta kuma musulunta, ta kuma dawowa. Amma ka zo ka ga yadda duniya ta yi da ita yau. Da haka muna kira ga dukkan matan nan na Kannywood da sauran waɗanda suka ɗau wannan rayin na rayuwa, wallahi ku yi wa kanku karatun tanatsu, ku yi wa kanku wa'azi tun kafin duniya ta yi muku wa'azi. Kowace ta kama inda dare ya mata, ta kama layin mutunci da kima da daraja, ta yi aurenta, wallahi tun kafin duniya ta yi mata wa'azi. Idan da ana karanta muku ayoyi, ana muku wa'azi da su, to yau ku ne ayar kawai, da an kalle ta ta zama aya. Ita yanzu aya ce ga sauran mata da suke rayi na bariki. Ita yanzu ita karan kanta kallanta kawai wa'azi ne, ta zama wa'azi wa sauran mata da suka ɗau wannan layin. Ki bar ganin kina samun kuɗi, kina samun kuɗi, kina lokaci, kina sayan abin, za a zo lokacin da duk masu yin barikin da ke to ba sa sha'awarki, ba sa yin ki. Yanzu ba zamanin ki ake ba. Wasu kuma 'yan mata sun taso, wasu celebrities sun taso, wasu masu zamani, wasu jaruman sun taso,